Mu dai yanzu kamar mu a nan Gwagwalada, Pi ma ta riga ta fashe. Idan ta fashe, aƙalla aka koma open mainnet, mafi karanci shine Pi ya koma daga naira miliyan 133 zuwa 188.
Kowane ƙwara ɗaya?
Kowane ƙwara ɗaya, insha Allah.
Ko wanda suna mu kallon ma ba mu da hankali.
A wannan teburin ake haɗa Indomie ko farfesu a biya da Pi. Wannan shine kimanin Pi ɗaya ko kuma naira 500 a kuɗinmu na Najeriya. Babban abin tambayan shine, idan Pi ta fashe, tsakanin mai siya ko mai siyarwa, waye zai ciza yatsa? Shin yaushe Pi za ta fashe? Kuma in ta fashe, a nawa?
To, ni ina sayar da shayi ne, to kuma sai na zo wannan harka da muke yi ta cryptocurrency, ta Pi Network kenan. To, shi ne na gani to ya kamata wannan project da ya fito akan yadda su wa'ancan na waje da suka yi tsarin abin sun yi shi ne akan tsarin su ba ka ba da abu a baka shi. To, ni ma na ga to ai wannan tunda abu ne ya zo da zamani kuma da lokaci, naga kuma ina da ƙarfin da zan ɗan iya tallafa ma wannan project ɗin. Shine sai na ce to ni ma ya kamata in shigo cikin wannan harkar. To, abin da ya burge ni ya bani sha'awa, daman ni sana'a na dai shayin ne, kuma sai na ga eh lalle mutane muna tare da su, abokanina ana yi. Sai na ga eh lalle a cikin masu irin wannan akwai masu sana'a da dama. Sai na ga su ba su iya yin haka. Na ce to ni bari in gwada in gani in tallafa ma wannan project ɗin. Gaskiya ne na gwada haka ne iya daidai ƙarfi na, saboda abu ne wanda duk abin da za ka sa kwankwanto a cikin lamari ba za ka ga gaskiya a lamari ba, ko ba haka ba? Tunda abu ne ya zama duniya, sai na ga eh lalle bari in yi wannan abun. In na karɓe shi a matsayin payment kamar 500, wataƙila in sha Allahu zuwa gaba zan iya samun fiye da haka, ko kuma in samu ƙasa da haka, ko kuma abun ya zo ma bai tabbata ba. Duka tana faruwa. Ko su manyan 'yan kasuwa da ka gani suna lamari, sai an yi asara ake samun daɗi, ko ba haka ba? To shine na ga ya kamata in tallafa ma wannan project ɗin akan wannan lamarin, kuma ko da abun nan haka bai yiwu ba, dama haka Allah ya riga ya ƙaddarta da lamarin. Gaskiya alhamdulillahi, kasuwanci na yanda nake yi yana tafiya normal, saboda jari na bai tangarɗa ba kuma bai yi ƙasa ba, kuma abun da nake yi a gidana da iyalina bai rage ba. Ina yin hidima iya bakin gwargwado, kuma Allah sa albarka ta wannan lamarin. Ba abun da na ji akan tafiyar wannan. Ko da zai kai wani lokaci in dai da rayuwa, ni ba damuwa ne ba a wurina ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Idris Muhammad Tanko, Chairman Gwagwalada File Mega Mall International, wanda ke ƙarƙashin Arewa File Mega Mall International Abuja, FCT. Mu dai yanzu kamar mu a nan Gwagwalada, File ma ta riga ta fashe. Dan muna da Rabi'u mai shayi, muna da ni kan kaina mai bada takalma, muna da Malam Aminu mai bada su kayan provision, muna da mai bada cosmetic a nan cikin kasuwa. Mu Gwagwalada File mun riga mun yi imani ta riga ta fashe, ba wai za ta fashe ba ne. Sai dai fatan mu Allah ya ƙara mata albarka, ya ƙara mana albarka a cikin tafiyar.
Ƙallan aka koma open mainnet, mafi karanci shine Pi ya koma daga naira miliyan 133 zuwa 188.
Kowane ƙwara ɗaya?
Kowane ƙwara ɗaya, insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Aminu Suleiman, Marketing Manager, Pi Arewa Mega Mall, kamfani wanda mun kai aka kirkira ƙarƙashin jagorancin ciyaman namu Sa'idu Ahmad Sheka. An ƙirƙire shi ne saboda mun yi kira ga masu kuɗi da kamfanoni su fito su fara ansa Pi, so suka yi iya ansa akan haka. Sai shi ne mun kai aka yi zama aka ƙirƙiri tafiya za a je China a sau kaya, kamar za a sau wayoyi, mashina, kayan gine-gine, kayan abinci, agogaye da talkami da shaddodi da sauransu ne. Waɗanda an yi ƙirƙiri za a tafiyan nan, insha Allahu very soon za a yi wannan tafiya. Abin da ake yi akan wannan, idan kana so ka ko kuma a tafi da kai, ana ba da contribution 1,000 zuwa ko sama kake ko nawa kake iya ba da. So wannan contribution din shine zai taimakawa a biya kuɗin jirgi, kuɗin hotel, kuɗin accommodation da komai da komai. So su ne su taimakawa a yi wannan ayyukan. So duk wanda ya ba da wannan contribution din, abin da ake yi, za a rubuta sunansa da kuma phone number ɗinsa da state ɗinsa da local government ɗinsa, saboda in an dawo sawun kaya, sau kaya ɗin nan, za a kira su su zo su sayi kaya su biya da Pi.
Is a decentralized cryptocurrency which aims at reducing poverty globally. Now, if you check, you realize that it's not only Nigeria going through a recession. Recession is a global problem. And someone come about with this Pi 4 years ago. 2019 was the year that Pi was being invented. Pi Network is invented by a person we call Dr. Nicolas Kokkalis.